Jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sanda nan jihar Kano. Yau 1 ga watan 8 na wannan shekara ta 2024, wato waɗannan matasa da kuke gani suna ɗaya daga cikin matasan da muka kama yau, wanda da safe zuwa rana an kama matasa 157, wanda yanzu haka ana ci gaba da kamowa gida-gida. Haka zalika kuma waɗannan da kuka gani an kama su ne a police station ɗinmu guda ɗaya da ke jihar Kano ta nan Bompai, wanda mafi yawancinsu akwai sito a nan kusa da nan wurin mai suna Baraka Store, in an bi ta Ahmadu Bello Way, suka je suka fasa suka fara jidar kayayyakin mutane, wato na masu shagon, wanda kayayyaki ne ga sunan daga kayan shago, ga sunan daban-daban wanda ake siyarwa, ga sunan duk abubuwan da kuka gani, wanda kuma Allah madaukakin sarki ya ba wa 'yan sanda nasara aka kama wa'annan a wannan lokaci, ga su su 65, wanda kuma za mu yi amfani da wannan dama mu ja hankalin al'umma, musamman ɓata gari wanda suke tunanin cewa za su na irin wannan sigar, suna fitowa da sunan zanga-zanga, su fito suna sata, suna fashin kayan mutane. To ko shakka babu fa, wai aka ce ba za ta sau ba. Yawwa, duk wanda ya fito ya ce zai yi sata, ya illata mutane, ya ɗauki makami, ya yi fashi da sunan ya fito zanga-zanga, to gaskiya aikinmu ne, kamar yadda babban sufeto general na 'yan sanda na ƙasa IGP Kayode Adeolu Egbetokun PhD NPM ya ba da umarnin tabbatar da tsaro da zaman lafiya, kuma cewa duk wanda ya fito da sunan ya tada hankalin al'umma a kama shi. Yanzu dai ga su kanga da wa'annan da wayancan da wa'anda ake kawo sama da 200 da wani abu kenan, suna nan hedikwatar 'yan sanda Bompai, kuma da zara an kammala bincike za a gurfanar da su a gaban kotu. Mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano CP Salman Dogo Garba ya ce mu ja hankalin al'ummar jihar Kano akan cewa su kula da 'ya'yansu, a kula da matasa. Duk waɗannan irin mutanen da suke fitowa a ja musu kunne, duk wanda bai fito ya ce ba za a zauna lafiya ba, zai yi sata, zai yi fashi, zai tada hankalin al'umma, to fa ya taro match ne. Dan duk wanda ya ce kule, 'yan sanda za su ce cas, kuma za a yi maganin sa. A haka zalika akwai wasu kuma mutane waɗanda ba sa son zaman lafiya, tunanin siya za a kawo matsala a cikin al'umma, suna nan suna hada, suna ta yada labaran ƙarya da kalaman ƙarya. Wani abin mamaki ma a irin waɗannan da muke kama waɗannan ɓata garin da yake su ne iyayen gidansu, wato mun sa hotunan su, akwai waɗanda muka sa hoto yau da safe, wasu cewa suka yi ma wai ai tun na wata shekara ne baya aka ɗauko aka sa, ni shekara ma da suka faɗa ni ban ma shiga aikin ɗan sanda ba. To ga su nan dai, kuma za mu ci gaba da kamo su. Duk wanda ya ce ba za a zauna lafiya ba, so muke kowa ya gyaru ya yi abin da ya kamata na zama lafiya. Su kuma waɗancan mutanen masu yunƙurin ɓatanci, ya haɗa ƙarya, su ɗauki mu kanmu 'yan sanda mu tura bayanai da rahotanni, su je su ɓata, su je suna ƙaryatawa, suna ɗaukowa, suna wani editing. To yanzu mai girma kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni, ya ce gaba ɗaya wannan abin da aka gani a bincike su, waɗanda suka yi wannan aika-aika su ma a gudanar da bincike, kowa ya kamo shi. Kuma dama doka ne mutum ya yi rubutu ko ya tura hoto, ka je ka ɗauka ka ɓata da wata manufa na rashin son zaman lafiya. Haka zalika kuma waɗannan da kuke gani gaba ɗayansu za a mai da su babban sashen binciken manyan laifuka da ke hedikwatar 'yan sanda a nan Bompai, wanda kuma da zarar an kammala binciken za a gurfanar da su a gaban kotu. Za ku ji bakin wasu daga cikinsu, ku ji da irin abubuwan da aka kama su da abubuwan da suka fito yi. Kai fito, mai dan kyallara idan nan fito, tsaya a nan gabana. Kai ma mai dan kalar kai fito, kai ma mai gashin nan fito, ku zo nan ku tsaya ku yi layi, ku hau layi layi layi, taho da sauri. A me sunanka? Ka yi mun magana da ƙarfi.
Sunana Yakubu Suleiman.
Shekaru?
Shekara 23.
Unguwa?
Tudun Wada, layin Maɗaci.
Da me kake sha?
Ina shan sigari. Ina shan taba.
Da me aka kama ka?
An kama ni da wata wuƙa ne.
Wuƙa. Suna da ƙarfi.
Abubakar Hamisu.
Shekaru?
18.
Unguwa?
Dakata.
To me aka kama ka da shi?
Kujera ce.
To suna?
Abdullahi Abubakar.
Kai ya kake wani suna?
Abdullahi Abubakar.
Shekaru?
20.
Unguwa?
Zango.
Muga kanka. Muga kanka, yi ƙasa da shi. Yi ƙasa. Ina mahaifinka yake?
Mahaifina bayana.
Yana ina?
Allah ya mai rasuwa.
Ina mahaifiyarka?
Ba ta nan.
Tana ina?
Tana garinmu.
Me da me kake sha? Gaskiya za ka gaya mu.
Yallaɓai, wallahi ba na shan komai.
Da me aka kama ka?
Yagwat.
A kun gan su nan dai? Ga su nan gaba ɗaya suna nan hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai, kuma kun ji abin da suka faɗa. Da zarar an kammala bincike za a gurfanar da su a gaban kotu.